Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Kotu ta tabbatar da Uba Sani a matsayin sahihin ɗan takarar gwamnan APC a jihar Kaduna. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarai. Kotu ta yi watsi da ƙarar Honorable Sani Sha'aban ya shigar don soke zaɓen fidda gwanin gwamnan Kaduna. Sha'aban ya shigar da ƙarar kan zargin murɗe sunayen delegate lokacin zaɓen na fidda gwani. Gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ya yi sulhu tsakanin 'yan takarar da suka yi musharaka a zaɓen. Babban kotun tarayya da ke zamanta a Kaduna ta tabbatar da Sanata Uba Sani a matsayin sahihin ɗan takarar kujerar gwamna a jihar Kaduna na jam'iyyar All Progressives Congress (APC). Alƙalin kotun Muhammad Garba ya yi watsi da ƙarar saboda kotunsa ba ta da hurumin sauraron ƙarar, a cewarsa. Garba ya ce wannan lokacin cikin gida ne tsakanin 'yan jam'iyya kuma ba matsalar zaɓe ba ce, rahoton PB News. Za ku tuna cewa surukin Shugaba Buhari, Sani Sha'aban, ya shigar da Uba Sani, jam'iyyar APC da hukumar INEC kotu kan zaɓen fidda gwani ɗan takarar gwamnan a jihar. Sha'aban ya buƙaci kotu da ta soke zaɓen saboda an yi maguɗin delegate. Ya ce tun daga matakin gunduma na ƙaramar hukumar aka sauya sunayen delegate, kamar yadda rahoton nan ta rawaito. Jerin sunaye mutum 14 da suke neman gaje kujerar gwamna Nasiru El-Rufai a zaɓe mai zuwa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta fitar da jerin sunayen 'yan takarar gwamnan jihar Kaduna na ƙarshe da za su fafata a babban zaɓen 2023 da ke tafe. Jaridar Tribune Online ta ce sabbin sunayen da INEC ta saki a ranar Laraba ya nuna soke tsohon jerin 'yan takarar na baya, kuma wannan taron ƙunshin na ɗauke da sunayen 'yan takarar da mataimakansu. Daftarin sunayen ya nuna cewa hukumar zaɓe ta amince da Jonathan Asake a matsayin ɗan takarar gwamna Kaduna a inuwar Labour Party. Daga cikin sunayen 'yan takarar 17 da za su fafata kan kujerar gwamna Kaduna sun haɗa da Sanata Uba Sani a APC, Honorable Isa Ashiru Kudan PDP da Suleiman Usman Hukunyi NNPP. Sauran sun haɗa da Hayatuddin Lawan Makarfi PRP, Jonathan Asake LP, Senator Caleb Zagi ADC, Dr. Andrew Duya APGA da Ibrahim Adamu SDP da sauransu. A wani labarin kuma, mun kawo muku nasihar da Shugaba Buhari ya yi wa 'yan takarar shugaban ƙasa 18 a wurin taron a Abuja. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha mai albarka Mighty Hausa TV. Ku kasance da mu kowane lokaci, kada ku manta idan kuka saurari wannan labarai namu ku mana subscribe kuma ku danna mana alamar ƙararrawa. A huta lafiya.